Let's now cross over to the hometown of late President Muhammadu Buhari in Daura, where we have News Central Katsina State correspondent Jamil Mabai on standby. Hello, Jamil. We spoke to you earlier today, and you said you were going to see what was happening at the Emir of Daura's palace. I believe that's your current location, if I'm not mistaken. Please, can you keep us up to date with events in Katsina State this morning?
Just like you said, I'm currently in front of the Emir's Palace of Daura, and as usual, if you can, the gates to the Emirate are still closed, and there is heavy presence of security personnel here. If you can just tell the camera towards, this is what they call the square, and you can see vehicles of security personnel, police, and the military all around, and almost all the axes, all the axes leading to the Emir's Palace have been barricaded by the police. And I just confirmed that the state government also has announced that today is work-free day. And where I'm standing currently, in inside sources, they told me that where the president will be buried, for the spiritual rites, sorry, not buried. The spiritual rites will be done before his burial. And joining me to discuss further on these are some of the people of Daura, so that we can hear from them what it feels, losing their son. Bismillah. Me sunan ka da Allah?
Na Salisu Lawal kan Giwa Daura.
Okay, so ya kaji da ka samu labarin rasuwan shugaban kasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ba yadda za mu yi, haka Allah ya so. Ko ba haka ba, dukkan mai rai mamaci ne dama. Allah ji kan Muhammadu Buhari. Rasuwar ta girgiza mu sosai mutanen Daura da ƙasar Daura, musamman ma mu mutanen Daura. Buhari ubanmu ne. Ubanmu ne, Allah ya fi masa, Allah ji kanshi, Allah mishi rahama. Allah saka mai da aljanna firdausi.
Okay, he's just saying that he's describing some of the attributes of the President Buhari. He's a person loved by the people so there. And before the live we were discussing with him, I was asking him why I am yet to see people trooping into the Emir's Palace. He told me that a lot of the people are in their residences mourning the death of the president, but probably later that's when people will start to come out. And most of the activities and commercial activities here are also shut down. And in particular, this morning, he had a deep conversation with one of the closest friends of President Buhari. Let's hear a brief of what he has to say with regards to that discussion. Ka ce man ka je wurin wani
Wani Alhaji Muhammadu Balarabe wanda sun yi ajin su ɗaya da Muhammadu Buhari.
Okay, classmate ɗin Buhari.
Classmate ɗin Buhari ne, primary ɗin su ɗaya, har ma can Kafin Soli inda suka yi secondary ajin su ɗaya.
Ya ya ji, da wani irin magana kuka yi?
Sai Wallahi da ya ji an ce Buhari ya rasu, har gaza ma tashi ya yana kwanci. Wallahi tallahi ya yi jimamin rasuwan Muhammadu Buhari sosai, abokin shi ne. Idan Buhari ya zo yakan ɗan leƙa wurin, sukan hira da shi sosai. Mutumin kirki ne, yana yaba miki, bai ji daɗin rasuwar ki ba, ba yadda za a yi, haka Allah ya so.
Okay, he just told me that Buhari, he went to see one of Buhari's friends and perhaps a classmate to the former president, Balarabe Muhammad. The man was still, yeah, Mahmoud Balarabe, the man was still in shock. He couldn't eat and he couldn't believe that his friend is gone. And he remembered how the former president usually visits his home, whenever he's in Daura. And this is one of the qualities of the president that the people here have been telling me is simple. Whenever he's around, he has this welcoming gesture to the people of Daura. And again, I have another person, I think, from him, maybe we can also hear from him what it means, how he feels and what does he think he can remember Buhari for. Ya kake ji kuma me na Buhari da ba za ka taɓa manta da shi ba a matsayin ka na ɗan Daura?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا لله
Ka ɗaga murya.
إنا لله وإنا إليه إنا لله وإنا mun yi rashin Buhari, mun yi rashi don ko barci ne kuma ka ji ba garin za ga dukkan mutane saboda kowa na cikin jini.
Inda kai da kanka da ka tambaya duk ka ga ba mutane.
Ɗaga murya.
To wallahi mutuwan ta girgiza mutane kuma ta sa mutane cikin jini.
Me ya nashi za ka iya tunawa? Wani abu ne da ya yi za ka ba za ka taɓa manta da shi?
Ba ko kuwa kasa.
Eh, ko a ƙasa ko a nan gurin.
To abin da ba zan manta da Buhari lokacin yana shugaban kasa, ai abubuwa ya da dama. Misali akwai su power ɗin, akwai school feeding ɗin da ringa, akwai abubuwa da dama irin su money abin da aka ringa ba da su ne ba su kan haka, duka abubuwa mutane sun ji daɗi. Kuma yanzu da da haka ba a bada, ka gani malam makaranta ne, amma rashin wannan firin da ba a duka yara ba su saboda lokacin Buhari yana shugaban kasa, wannan firin da aka yi na program, wallahi kullum ne da masani, kullum da safe sai ka sami yara cewa sun yi kuma wannan saboda su shirin ya sa ba za mu kwanta da Buhari ya kawo mana ci gaba, kuma a nan Daura ya kawo mana abubuwan ci gaba. Dalilin Buhari mun sami university, Transport University. Dalilin Buhari mun sami Federal Medical Center. Dalilin Buhari mun sami iyaka. Dalilin Buhari mun samu barkin. Dalilin Buhari mun samu Federal Polytechnic. Kaga duka ci gaba ne samu. Kuma in ka zagaya su garin za ka abubuwa da ci gaba da dama ga sanan tituna sun yi da zai kuma tare da Buhari sai da mai addu'a Ubangiji Allah ya rahama. Allah ya gafarta, Allah sa ka.
In brief, what he just said, yesterday he couldn't sleep, and the people of Daura couldn't sleep. And he remembered how some of the things Buhari have done for the people of Daura, where he cited the federal poly in Daura, the transport school in Daura he brought, and some of other infrastructure that Buhari brought to Daura and to Nigeria.
All right, Jamil, I'm wondering if you can hear us.
And in particular, he said he is a teacher, and he could recall,
All right, can you hear us, Jamil?
he said, I could recall, he said he's a teacher.
Thank you so much, Jamil. It's going to be a very busy day for you in Katsina State today, as we will be keep touching base with you in the course of our bulletins and programs throughout the day. Thank you for giving us that update on activities in Katsina State with regards to the passing of late President Muhammadu Buhari. Thank you for your time. We'll join back, we'll connect with you in the course of our various programming, like I said earlier.